Mana yaya yanayin jikinsa yake a wajen tsafta, an gane ko? To sai mala ya ce to yana so ya gaya ma, ya ce to ya ɗau jikinsa, yanzu zai fara ma magana.
وطيب ريحه.
Da daɗin ƙanshinsa. Idan ka matso kusa da manzan Allah, me kake ji?
وعرقه.
Wa araqihi, da guminsa, da daɗin guminsa. Ai mu idan gumi ya keto, ai da wari yake ketowa ko? To shi kuma ƙanshinsa daban. Idan ya fito da sanyi a jikinsa, ƙanshinsa daban. Idan kuma ya yi lokacin sanyi, zai baka daban. Lokacin da ya sha zafi, ya sha, to zai baka kuma daban. An fahimta ko ne?
ونزاهته عن الأقذار.
Da tsarkake shi gabarin ƙazance-ƙazance.
وعورات الجسد.
Wa auratil jasadi, da ainihin aibobin jiki duk babu a jikin manzan Allah.
وكان قد خصه الله تعالى في ذلك.
Haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki ya keɓance shi a cikin wancananka.
بخصائص.
Bi khasa'isa, da keɓance-keɓancen.
لم توجد في غيره.
Ba za ka samu a waninsa ba. Duk abin da aka keɓance manzan Allah, ko waye, ko da annabi ne, ba za ka sami irin wannan a jikinsa ba.
ثم تممها بنظافة الشرع.
Sannan ya cika ta da ainihin tsafta irin ta shari'a. Ai shari'a ta ce a tsaftace manzan Allah, ta ce a yi tsafta ko? Kaga ko ba komai a rana, komai rashin ƙinka, kaya alwala. Alwalan nan ma tsafta ce. A yi da asuba, a yi da azahar, a yi da la'asar, a yi da magariba, a zo kuma isha ma a yi ta. An gane ko? To saboda haka a yanayin bayan wannan, mala ya ce wa khisalul fitra. Akwai khisalul fitra wanda ake buƙata ga ɗan adam ya yi su, duk da akwai saɓani a musulunci. Akwai saɓani, wasu suka ce bakwai ne, ga su nan dai, amma mafi cika shine guda 10. Na farko akwai wato aski, shine aske gaba. Na biyu akwai aske, cizge gashin hammata. Da ka haka sai ka tsinke, da ka haka sai ka tsinke, idan ba cutarwa. Idan ka ja ka ji da zafi, to ka aski. An fahimta ko? Akwai waɗanda jikinsu ya kai za su iya haka. Saboda haka ka ji biyu kenan zuwa uku. To sannan akwai wato janaba. Janaban nan a tsarin kusantar iyali ne, ko kuma a tsarin an je mafarki ne ya samu. To duk waɗannan suna daga cikin annazafa ɗin da ake cewa cikin khisalul fitra ɗin a guda 10. Eh, an gane ko? Akwai ajiye gemu daidai yadda ya kamata, ba ya shige gona da iri ba, da kuma rage gashin baki. Ƙazanta ce mutum ya ajiye gashin baki biya biya. In za ka sha koko, shi ma ya sha. In za ka sha ruwa, kana ɗora shi, shi ma ya hau kan ruwan. An gane ko? To abin da ake so, in dai tsari za ka yi na musulunci, to sai ka rage gashin bakin, an gane, daidai gwargwado, sai kuma gemun ya zama an ajiye shi ba yadda kuma zai shige gona da iri ba.
قال.
Sannan akwai siwaku a ciki, akwai siwaku, aswaki, yana daga cikin fitra. Ko da wani lokaci an ce da za ka ce me annabi ya fi, yana farkawa abin da ya fi yi shine aswaki. To duk wani abu da aka faɗa, duk wani abu da aka faɗa, duk wani abu da aka faɗa aka ce annabi yana yi, wanda za mu iya, to daga ka tashi daga makarantar, to je ka lalubi naka ka gwada. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aswakinsa baya nesa da wajen kwanciyarsa, yana tashi shi zai sa. Idan yayi alwala, Kafin a tada sallah shi zai sa, idan aka yi jinkiri ba ta da iƙama ba shi zai sake sawa. An fahimta ko? Saboda yawan yin aswaki, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jin tsoron kada haƙorana ma su radaddage, saboda da zarar mala'ika Jibril ya ce ana umarta ka da kai aswaki, ya aswaki, ya aswaki. An gane ko? To akwai kuma shaƙarwa da facewa, ko da ba za ka yi alwala ba, in ka tashi an so ka yi shaƙa ka faci. An fahimta? To sun ce ma duk da dai da saɓani a ciki, akwai kuskuren baki, a kurkure baki lokacin da aka tashi daga bacci. An fahimta ko?
قال
Wa ƙala, ya ce,
بني الدين على النظافة.
An gina musulunci, wannan addini, akan tsafta, tsafta.
حدثنا سفيان بن العاصي وغير واحد.
Da wannan ɗaya.
قالوا حدثنا أحمد بن عمر قال حدثنا أبو العباس الرازي قال حدثنا أبو أحمد الجلودي قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا مسلم قال حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس
Ƙalu, suka ce, Ya ce, Daga Sabit, daga Anas, Allah ya ƙara musu yadda.
رضي الله عنه قال ما شممت عنبرا قط
Ƙala, ya ce, wala miskan wala shay'an
أطيب من ريح رسول الله صلى
Ya ce wannan malam Anas ya ce, duka an karɓo daga waɗannan da aka farfaɗa, ya ce ban taɓa shaƙar wato ƙanshin ambar ba ƙaɗu, ko kuma ban taɓa shaƙar miski ba, kai ban taɓa shaƙar wani abu ba a ɗiyabu min rihi Rasulullahi da ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙanshi. Wato a zamanin idan an ce ƙarshen turare a ce ambar ko miski. An fahimta ko? Kamar yanzu ne ka ɗauko wani turare wanda in aka faɗe shi an rufe ƙofa, to bai kai ya ƙanshin manzan Allah ba.
عن جابر بن سمرة
An karɓo daga Jabir ɗan Sumrata
أنه صلى الله عليه وسلم
cewa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama
مسح خده.
Ya ce wata rana ya shafi kundukuki na kundukukinsa, shine kumatu kenan ko? Manzan Allah ya ɗan taɓa kumatunsa.
قال وجدت ليده بردا وريحا كأنما أخرجها من جؤنة عطار.
Ƙala, sai ya ce, Ya ce dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kumatuna, sai na ji wani irin sanyi da taushi da wani irin ƙanshi yana ɓulɓulowa, kai ka ce wanda ya fito da hannun ne daga ainihin wato jakar mai sai da turare. An fahimta? Saboda ƙanshi.
قال غيره مسها بطيب.
Wannan sai ya ce, Masaha biɗibin am lam ya masaha, ko ya shafa turare ko bai shafa turare ba, haka Annabi ke ƙanshin.
يصافح المصافحة.
Yana hannu da wanda zai yi hannu da shi.
فيظل يومه.
Ya ji dire haha, to zai yi ni duk wanda Annabi ya hannu da shi yini yake yana ƙanshi. Duk wanda ya haɗu da shi zai ce ya haɗu da manzan wane, kun gaisa da Annabi ko? Ya ce eh, na ji ƙanshinsa yini guda. An fahimta ko?
ويضع يده على رأس الصبي.
Kuma yana ɗora wato hannunsa akan yaro ƙarami. Yana daga cikin al'adar Annabi, in ya zo ka zo da yaro ko ya ga yaro, hannu yake ɗorawa a kansa haka. An gane ko? Ya ɗora sai ya shafa.
فيعرف من بين الصبيان.
Biriha, ya ce to idan ya taɓa yaron nan, yinin nan guda duk inda ya shiga ko gidansu ya je, sai an ce yau ka je wajen Annabi kenan. An fahimta?
ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم في دار أنس.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci a gidan Anasu.
فعرق.
Faja'at ummuhu.
بقارورة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta yana bacci, Sai gumi. Dama an ce annabi yana da yawan gumi, amma musamman yana bacci, yana bacci gumi. Faja'at ummuhu, sai mahaifiyar Anasu ta zo masa, Ummu Sulaimin kenan, bi qururatin tajma'u fiha, da wata 'yar kwalaba ko kuma wani abu da ake tara abu, sai ta sa auduga tana katse gumin nan na manzon Allah, tana sawa a kwalaba.
فسألها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, wato sai farka sai ganta, sai ya tambaye ta akan wancananka ya take haka.
فقالت: نجعله في طيبنا.
Faƙala, sai ta ce: Muna sanyawa ne a turarenmu mu ɗiga shi. Duk turaren da muka yi, to wannan gumin naka sai mu ɗan ɗiga shi. To ranar ba wani turare da zai kasuwar wannan, kuma ba turaren da ya kai wannan ƙanshi.
وهو من أطيب الطيب.
Shi ya fi kowane turare ƙanshi. Kuma bai hana ta ba. Wa zakar al-Bukhari.
في تاريخ الكبير.
Haka nan Bukhari ya ambace shi a Tarihil Kabir.
عن جابر.
Daga Jabir.
لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمر في طريقه فيتبعه أحد إلا عرف أنه سلكه بطيبه.
Ya ce, Jabir ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba, bai kasance ba, idan ya shuɗe ya shige ta hanya, duk wanda ya biyo hanyar, babu wani ɗaya da zai bi wannan hanyar face sai ya san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shige ta wannan hanyar saboda ƙanshinsa.
وذكر إسحاق بن رواهي.
Haka nan Ishaq ɗan Rawa shi ma ya ambata
أن تلك
cewa wancananka ya ce ƙanshinsa ya kasance.
إلى طيب.
Kar ka ɗauka turare ake sawa ba tare da turare ba, aka ainihin jikin nasa yake. Amma wani yana kokowar sai an yarda cewa akwai wani hadisi da yake magana kwarkwata. Idan an ce ba haka ba, shi kuma ya ce ai sai an yarda. Amma duk duniyar ilimi ta yarda akwai hadisan da wannan za a ce hadisai ne na ƙarya da ake jinginawa annabi. Akwai hadisai waɗanda suke na ƙarya ne wanda ake jinginawa addini. Wannan duniyar musulunci ta yarda haka tana faruwa. Amma ba za a yarda in mun ce hadisin kwarkwata ƙarya ne ba. Yanzu wanda aka ce na irin wannan ƙanshi, yaushe za a yi maganar wani abu wanda ƙazanta ce take kawo shi? Kai me yake damun ka ne? Ni na ɗauka in an ambaci annabi, duk duniyar musulunci cire hula take ta girmama. To an ce kaza, an ce ba haka ba ne, kai ka ce lallai sai an yadda. Duk wani abu da ya raɓi manzan Allah wanda zai bayu girmamawa ce gare shi, sai a ce a'a ba haka ba. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Annabi ya shige wannan. Kuma wannan magana kwarkwata, ba wanda a cikin mu nan za a jingina babansa kwarkwata ba a yi kokawa da shi wajen kore ta. Haka ne ko? Jama'a, mu zama fa masu hankali. Akwai abubuwan da za mu karanta, in dai ya ci karo wannan kalmar da za a faɗa kowaye. In ana magana annabi, wane ne Bukhari kuma? Ko sai na Abubakar, ai ajiye shi ake. Ai in ka ji tana da girma, annabi ne ba a kira ba. Duk wanda yake da girma ana zube masa, ana girmama shi, ba a je gurin annabi ba. Amma da an je wajen annabi, shi ma mantawa yake da ku, ku ma mantawa kuke da shi. Duk girmansa, duk matsayinsa, duk shehintakarsa, duk walittakarsa, duk sahabbantakarsa, in ya zo gaban annabi sai ya nuna shi ba kowa ba ne. Ba haka ba ne? Sai ya nuna shi ba kowa ba ne. Don kuma a gaban annabi waye kai? Kai ma so kake ka riƙe gezarsa. Haka ne ko? Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu daga halaka. Na'am.
وروى المزني.
Mazani ya rawaito da Harabiyu daga Jabiru.
أردفني النبي صلى عليه وسلم.
Manzon Allah, Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuturta ni a bayansa.
خلفه. فالتقمت.
Hataman nubuwati, sai na kama wato tambarinsa na annabta bifami, da bakina. Wato an san kuturtawa ko? Manzo Allah yana kan abin hawa kamar doki ko taguwa, wani ya zo ya hauna. Jabir ya ce Annabi ya ɗora na a bayansa. Ana cikin tafiya, misali a ce mayafinsa ya zame, sai kawai sai na ga tambarin nan, sai na kama shi da bakina na sumbata. Wannan sumbatar da na yi, ya ce sai ƙanshi.
وكان يهم علي مسكا.
Eh, sai ƙanshi.
وقد حكى بعض المعتلين بأخباره وشمائله صلى الله عليه وسلم.
An hakaito shashin wato masu ba da labari.
أنه كان
Cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا أراد أن يتغوط
idan ya kasance zai biyan buƙata, ba ta bawali ba. Na'am, in shaqqatil ardu, sai ƙasa ta kece, fabtalat a ga'idahu, sai ta ainihin haɗiye wato biyan buƙatar tasa, sai ta haɗiye bawalinsa.
وفاحت لذلك رائحة.
Eh, sai ka ji kuma balbalin ƙanshi na tashi. Wato a ƙa'ida idan manzo Allah ana tafiya ya je tsuguna a dandariyar ƙasa ya biyan buƙatarsa ko ya bawali, idan ya tashi in ka zo ba abin da za ka gani, ba za ka ga wata alama ko danshi ko wani abu ba. Ita ƙasar da ya zo sai ta yage bakinta, daidai gurin za ta haɗe. To idan ka zo, ai mu a ƙa'idar mu in muka je muka yi biyan buƙatar mu, ko dai ka ji zarni ko ka ji wari. Dan mu da ma wari ne da samami da mane ne, ko ma me ya haɗa mu, amma ban da shugaba.
وأسند محمد بن سعد كاتب الواقدي في هذا خبرا
Ya ba da wani labari akan wannan
عن عائشة رضي الله عنها
daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda,
أنها قالت
cewa ita ta ce
صلى الله عليه وسلم
ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha kenan.
إنك تأتي الخلاء
Ya Rasulallahi, kai kakan shiga ban ɗaki,
ولا نرى منك شيئا.
Bayan ka shiga sai na shiga tsegumi in buɗe in ga me zan gani. Fala nara minka shay'an, ba zan ga komai ba ya Rasulallahi, min al'adha, na daga abin da yake ainihin na biyan buƙatar. Duk abin da ya shafi Annabi ba a ce makazanta. An gane ko?
وقال يا عائشة.
Sai manzon Allah ya ce, ya Aishatu, ya na Aisha.
أو ما علمت
Ya ce yanzu baki sani ba, annal arda, cewa ƙasa
تبتلئ ما يخرج من الأنبياء
ai tana haɗe dukkan abin da ke fita daga annabawa.
ولا يرى منه شيء.
Ai ba a ganin komai daga gare shi.
وهذا الخبر
Wannan labari ne
إن لم يكن مشهورا
ko da bai zama mashahuri ba. Yanzu sai wannan labarin da aka faɗa, sai wani ya kawo ma wani abu daban saɓanin wannan abun. To don ka ce ba za ka karɓi wancan ba, wannan ai ya fi abin girmamawa ko? Shi ma ba an rawaito shi ba? Kai ma wancan da za ka kawo ba a wajenka ba kana ganin an rawaito shi ba? To ka riƙe naka, ba zan karɓa ba, tunda maganar ka taka da ka faɗa ban ji alamun girmama Annabi ba. Kuma na gaya ma ni ko Abubakar ne ya faɗa, in dai ban ji girmama Annabi a jikinsa ba, a bakinsa ba, ba zan karɓa ba. To wannan maganar da aka faɗa, ko da shaiɗan ne kan lalacewa ya faɗi kalmar da take girmama Annabi, to muna tare da shi ana, tunda Annabi ya masa stamp, ya faɗi wani abu, Annabi ya ce abin da ya faɗa a nan gaskiya ne amma maƙaryaci ne. An fahimta ko? To saboda haka in ya zo mana da maganar Annabi wajen maganar girmamawa sai mu karɓa. An gane ko? Mu bashi da shedancinsa. Na'am. Amma wani shi babban burinsa kullum tunaninsa Annabi yake sawa a baya, karatu kuma a gaba. An gane? To mu kuma bambancinmu, Annabi muke sawa a gaba, karatu kuma a baya. An fahimta ko? Idan karatu ya yi daidai da abin da annabi yake, to sai mu karɓe shi mu ce karatu ne. Idan karatu ya faɗa abin da ya saɓawa wato girmamawa ga annabi, sai mu ajiye ma karatunka ka riƙe kayanka. Ai ba kowane karatu ba ne aka ce sai ka yi, ba kuma kowane karatu ba ne aka ce sai ka karɓa ko? To duk karatun da ba girmama annabi a wajen, to mu fa ba mu a nan, ba mu. Komai lalacewa ba da ifi ba, in akwai abin da wanda ya fi da ifanci, to in dai da girmama annabi, to mu kuma ba wanda ya kai wannan sahihanci. An ke? Na'am.
وقد قال قوم
Hakika wasu mutane suka ce ma'abota ilimi
من أهل العلم طهارة هذين الحدثين
da ainihin tsarkin waɗannan hadisai guda biyu
منه صلى الله عليه وسلم
daga gare shi sallallahu alaihi wasallam.
وهو قول بعض أصحاب الشافعي.
Waɗannan suna daga shashin abokan Shafi'i, wato sha'anin maza Allah ana ji da kyau. Bawali a wajenmu menene shi? Mu a wajenmu najasa ne ko? Na annabi ba najasa ba ne. Jini in ya fita daga jikinmu menene shi? To na annabi ba najasa ba ne. Amma karatu zai gaya mana. Na'am.
حكاه الإمام
Imamu ya hakaito shi.
أبو نصر بن صباغ
Shine Abu Nasiri ɗan Sabbagi A cikin shamilinsa.
في شامعه. وقد حكى القولين
Hakika an hakaito waɗannan maganganu guda biyu ga malamai cikin haka.
عن العلماء أبو بكر بن ثابت
Aha, Abubakar ɗan Sabiq Almaliki fi kitabihi, a cikin littafinsa Albadi'i fi Furu'il Maliki, sunan littafin kenan.
وتخريج ما لم يقع لهم منها.
Kuma ya fitar da abin da bai afku ba lahum gare su minha daga gare ta.
على مذهبهم.
Akan mazhabarsa.
من تفاريع الشافعي.
E, min tafari Shafi'iyya.
وشاهد هذا
Eh, na ga wannan
أنه صلى الله عليه وسلم
cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
لم يكن منه شيء
wani abu bai kasance ba daga gare shi yukurahu, wanda za ka yi kyankyaminsa ko za ka ƙi shi, babu.
يكره
Idan annabi ya yi tofar da yawu ko wani kaki ya tofar, cafe ta ake, sai a shashafe jiki. An gane ko? Saboda haka babu wani abin kyankyami ga annabi, babu shi. Amma kai fa, kai kanka akwai abin da yake kyankyami, da za ka yi kaki ka tofar irin kitubur kitubur ɗin nan, ta haka ce ba ta wani ba, a ce ga miliyan mai da ita, sai ka ce eh, ko ba haka ba ne? Na'am, kai ba ma haka ba, ta fito bakin ka mai da ita ka haɗe, sai ka ji ka wani iri. Haka ne ko? To kai kanka akwai abin da kake ki, amma ban da annabi, komai nasa. Na'am.
ولا غير طيب.
Wala wani a ce mai ƙanshi ko mai daɗi.
ومنه حديث علي
Wa minhu, daga gare shi an hadisin Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda.
رضي الله عنه. غسلت النبي
Ya ce ni, in ji Sayyidina Ali, ya ce na wanke annabi.
فذهبت
Fa zahabtu, sai na tafi.
أنظر ما يكون من الميت.
Na duba zuwa abin da ake kalla ga mamaci.
فلم أجد شيئا.
Ban samu komai ba. Idan mamaci ya rasu ana yi masa wanka, akan duba wajen ba haya ko wani abu ya zuba. Haka ne ko?
فقلت
Faƙultu, sai na ce,
طبت حيا وميتا.
ya Rasulallahi, kana tare da mu da bayan baka tare da mu, dukkan shi kake.
قال وسطعت منه ريح طيبة.
Ƙala, ya ce, Ya ce sai ƙanshi kawai tashi yake.
لم نجد مثلها.
Ya ce wallahi ban taɓa jin misalin wannan ƙanshin ba. Duk wanda ya mutu, in ka je gimar wanka, za ka ji abin da yake tashi daga gare shi wani abu ne na daban. An fahimta ko? Amma shi ji ake ƙanshin Sayyidina Ali wa zai gaya wa annabi? Wanne sahabi ne zai gaya wa Sayyidina Ali manzan Allah? Yanzu dan da ya tashi a gidanka, waye zai gaya masa kai? Kuma ɗan gaban goshi wanda ya shigo jikinka. To amma kalmar da yake faɗa yana cewa ibta hayyan wa mayyitan, ya ce ka ji daɗi ya Rasulallahi, a halin kana tare da mu da bayan baka tare da mu ya Rasulallahi. Ƙanshi ne kawai ke tashi.
ومثله قال أبو بكر
Ya ce misalin haka Abubakar radiyallahu anhu shi ma ya faɗa irin haka.
حين قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته.
Ya ce yayin da Sayyidina Ali ya Sayyidina Abubakar ya sumbaci annabi bayan ya yi wafati. Lokacin da annabi ya wafati, Sayyidina Abubakar baya cikin Madina, ya fita, an ce ko gidan gonarsa ne. Wannan babbar musibar ta afku wacce har duniya ta tashi ba za a maimaita mana irin ta ba. Wace asara za mu yi a duniya a yanzu wacce ta rasa ta kai bala'in rasa manzan Allah a cikinmu? Babu, an gama ko? Eh. To saboda haka da ya zo ya tarar sahabbai duk sun hargitsi, wannan yayi nan, wannan yayi nan, bai kula kowa ba, sai tafi wajen ɗakin manzan Allah, ya buɗe shi, ya gan shi, ya sumbace shi. Shi ma sai ya maimaita irin wancan abin da Sayyidina Ali ya faɗa.
ومنه
Ɗibta hayyan wa mayyitan.
ومنه شرب مالك بن سنان.
Haka nan Maliku ɗan Sinanin shi ma ya sha ya sha jinin manzan Allah a ranar Uhudu.
دمه يوم أحد. ومصه إياه.
Kuma ya tsotse shi shi kadai.
وتسويقه صلى الله عليه وسلم ذلك له.
Eh, wato da aka inda aka yi manzan Allah jina-jina, da ya zo gurin, duk inda ya zo harshen sai yake sawa yana lashewa. Annabi yana kallonsa, bai hana shi ba. Idan najasa ne zai bar shi? To haka Sinanu yayi, duk inda jinin nan ya abun nan, lashewa ya dinga yi, yana haɗewa. An fahimta ko?
قوله له.
Haka nan faɗansa da shi.
لن تصيبه النار.
Da ya kalle shi sai ya ce lan tusibuhu hunnaru, ya ce ba kai ba wuta. Jama'a, idan aka ban mu irin yadda ake so a yi wa annabi muka yi, to mun fi ƙarfin kowa a duniya, mun fi ƙarfin kowa a duniya. An fahimta ko? Saboda haka ba za a ƙyale mu ba, sai a ga wace hanya za a yi ta gwara mu. Saboda in muka girmama annabi, muka sallama wa annabi gaba ɗaya, mun gama da duniya, mun gama da lahira. Amma idan da makaki a tare da mu, mutum yana girmama annabi kana cewa yayi yawa. An fahimta ko? Kana sha sa wa mutane shakku. To gashi yadda ake, sahabbai ne fa yanzu nan suna saboda girmamawa, ya ɗauko abu ya goge ya yar, yana ganin ya yadda jinin annabi, kamawa iya yana lashewa, amma annabi bai hana shi ba. Bayan ya gama, annabi ya ce lan tusibuhun nar, ba kai ba wuta. Allah ba mu albarkarsa. Na'am.
ومثله شرب عبد الله بن زبير دم حجامته.
Haka nan Abdullahi bin Zubair ya sha jinin manzan Allah.
قال عليه.
Lokacin da aka yi masa ƙaho.
نعم، ويل لك من الناس.
Da ya aka ɗauko, ya ɗauko zai, aka ce to je ka zubar. Da ya haka zai zubar, sai ya fasa. Kamar yadda aka gaya muku, irin wannan ba za ka ga wani abu na annabi a dandariyar ƙasa ba. Da ya haka zai zubar, sai ya ga take ce, sai ya riƙe. Da ya haka kawai sai mai da shi baki ya haɗe. Ya zo gaban annabi, sai manzo Allah sai alaihi ya ce da shi yaya? Sai manzo Allah sai ya ce ya Rasulullahi, na shanye. Ce ka shanye? Ce eh, na shanye. Sai ya ce wailul laka minan nasi wa wailul lahum minka. Ya ce wallahi wanda ya taba ka ya haɗu da bala'i, saboda an kaddara masa wannan mutumin, ana ji na, wato mutane ne za su halaka shi. To tunda mutane za su halaka shi, to kuma ga jinin manzon Allah a jikinsa. To da Allah auno yanzu wanda sha yayi jinin ya shiga jikinsa, Ina ga kuma waɗanda salsalar su hakan annabi ne, suna da wani abu wanda yake da jini irin na annabi, kai ya kake tunanin matsayinsu? In dai har mutum zai sha ya samu wannan bala'i, ya samu wannan alkhairin ga annabi, to yaya jininsa? Ya kake ganin Fadima? Ya kake ganin ahlul baiti da na da da na jiya da na yanzu da na gobe ma? Ya kake kallon su? Wannan abun fa akwai wani abu da irin na annabi a jikinsu fa. An fahimta ko? Shi isa magabata da an ce wannan sharif ne, to wani abu suke na daban. Ko wani bawan Allah, in na tuna shi nakan yi dariya, ma yana da mata sharifiya. Wannan matar da safe duk matansa za su zo su gaishe shi, shi kuma in an gama ya tashi, shi kuma zai tashi sai ya cire takalmansa, ya ajiye hularsa kan takalmin, sai ya je ya durƙusa mata ya gaishe ta. Sai matan suka tashi suka yi mata tawaye: "Wannan wani irin abu kake? Ka san ita da a ce da akwai annabiya a duniya, ka auri annabiya, ba abin da mata ba za su iya mata ba na kishi, ko ba haka ba ne?" Sai ya ce, abin da isa idan kuka zo ba da ku ita kuke zuwa kuna gaishe shi gaishe ni ba? Ta ce eh. Ta ce to ni ta zo ta gaishe da mijinta, ni kuma da na tashi na je gaishe ta na cire wannan, na je gaida jikar manzan Allah. An fahimta? Amma za ta gane, za su gane ne? Ai ba za su gane ba. Shi yasa ai Shehu Tijjani saboda ganin haka sai ke ganin cewa ma bai kamata ma mutum ya ce zai je ya ɗauki sharifiya ya aura, mutuƙar ba zai bata martabarta ba. An gane ko? Kuma in ka auri sharifiyar, wannan abin da yake jikin mata ai ta bayana jikinta, ko ba za ta yi ma ba? Wataƙil ma ka sai baki ka zage ta. Ba za a yi haka ba. Allah ya laɗafa mana. Na'am.
ولم ينكر عليه.
Manzo Allah bai musaita haka ba.
وقد روي نهوا من هذا
An rawaito kwatankwacin daga haka akan wata mace da ta sha bawalin manzan Allah.
في امرأة شربت بوله. قال لها:
Faƙala laha, sai ce da ita:
لن تشتكي وجع بطنك أبدا.
Ya ce ba ke ba ciwo a cikinki har abada, saboda ta sha fitsari. In na zo irin wannan nakan faɗa, sai na ce masu cewa manzan Allah kaza ko, na ce to ka fara shan fitsarinka mu gani. Eh, in ka kwana ka yi ni a ce irin ya kama kan nan, ka cika shi kwalaba guda ka ɗaɗɗaki. An gane? To sai mu gani me. To ga wata mata ta zo ta sha bawalinsa.
ولم يأمر واحدا منهم.
Duk waɗannan, da wanda ya sha jinin can da wacce ta sha bawalin nan, walam ya amur wahidan minhu bi gasali fammin, ba wanda ya ce ka je ka kurkura baki, babu. An gane?
ولا نهاه عن عودة. وحديث هذه المرأة التي شربت بوله
Wacce aka ce ta sha bawalin nasa
صحيح.
Ingantacce ne.
ألزم الدارقطني مسلما والبخاري إخراجه في الصحيح. واسم هذه المرأة
Wacce ta sha bawalin annabi ana ce mata Barakatu.
بركة. واختلف
An yi saɓani a cikin nasabarta.
في نسبها. وقيل هي أم أيمن.
Wakila aka ce Ana ce mata, an ce Umma Aimana ce.
وكانت تخدم النبي صلى الله عليه وسلم.
Ta kasance ta wa annabi sallallahu alaihi wa sallama hidima.
قالت: وكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم قدح
Qalat, ta ce: Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da wani akushi daga Aidan
من أيدان يوضع تحت سريره
wanda yake ajiye shi ƙarƙashin gadansa.
يبول فيه.
Ya bulu fihi, da yake bawali a cikinsa. Akwai wata sunna da bayan Allah iyayenmu da magabata suke yin ta. Idan dare yayi, za a ga suna ajiye fo a ɗakinsu. Idan dare yayi ba za su fito ba. In kaga sun fito a wato asuba ce. Wannan sunna ce ta annabi. Duk wanda yake da damar da zai yi wannan, ya yi ƙoƙari ya dinga wannan sunna. Ga fo ma yanzu ana yi har da mai murfi ko?
Ka aje shi gefe ka rufe, ba dan komai ba, kana kokowa ne a ce kai ma kayi koyi da wata sunna daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake wannan maganar ya san magabatan mu da sun yi haka ko? Sai yan yanzu, dan yanzu ne za a ga ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, sai ka ji shi na wanki tsakar dare. Haka ne? Ba haka kuke ba? Haka ne. Ka rana ta fito ka yi naka baje kolin. Su ma da daddare akwai waɗanda duniyar tasu ce, a ba su dama su yi nasu baje kolin.
وبال فيه.
Fabala fihi, sai yana yin bawali a cikinsa.
ليلة.
Lailatun, da daddare.
ثم افتقده ولم يجد فيه شيئا.
Ban ji ba.
ثم افتقده.
Aha, falam yajid fihi shay'un, sai ya fito sai bai samu komai a cikinsa ba, ya ga babu.
فسأل بركة عنه.
Sai ya tambayi Baraka, ya ce, ke Baraka, wannan abin da na ajiye ban ga komai ba a ciki.
فقالت: قمت
Faƙala, sai ta ce, Na miƙe.
وأنا عطشانة.
Ni ina jin ƙishirwa ya Rasulallahi.
فشربته.
Sai na sha shi.
وأنا لا أعلم.
Ni ban sani ba, ban san cewa bawali ba ne, tuba nake na.
روى حديثها.
Eh, an rawaito hadisin ta Ijibir Juraijin da waninsa.
ابن جريج. وغيره. وكان النبي صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance,
قد ولد مختونا.
ko ka yarda ko kada Allah isa ka yarda, an haifi annabi da yankan cibiya. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi. Ba so muke sai ka yadda ba, mu mun sallama mun yadda.
مقطوع السرة.
Eh.
وروي
Waruwiya, an rawaito, an ummihi Aminatu, daga mahaifiyarsa Amina, qalat, cewa ta ce,
عن أمه أنها ولدته نزيفا.
Ni, in ji na Amina, na haife shi tsaftatacce.
ما به قذر.
Babu wani ƙazanta a tare da shi.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه
In ji Nana Aisha ta ce, ban taɓa ganin farjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
وعن علي رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda.
أوصاني النبي صلى الله عليه وسلم.
Min tsira da amincin Allah su tabbata gare shi mini wasiya.
لا يغسله غيري.
Ya ce kada wani na ya wanke shi, ni kaɗai zan wanke shi, sai dai su a taimaka mu.
فإنه لا يرى أحد عورتي
Domin cewa shi duk wanda ya ga al'aurata,
إلا لمست عيناه.
face sai an shafe idanunsa.
وفي حديث عكرمة
An karɓo daga hadisi Ikrama daga ɗan Abbasu, Allah ya ƙara musu yadda, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nama, ya yi bacci,
عن ابن عباس رضي الله عنهما صلى الله عليه وسلم نام حتى سمع له غطيط.
har ana jin wani sauti a gare shi.
فقام.
Faƙama, sai ya miƙe.
فصلى.
Fasalla, ya yi sallah.
ولم يتوضأ.
Ba tare da ya yi alwala ba.
عكرمة
Ɗan Ikramata ya ce, Allah ya ƙara masa yadda,
رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم
domin cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi abin kiyayewa ne, shi kaɗai ne in ya kwanta ya yi bacci, to in ya miƙe zai iya tada sallah ba tare da ya canza alwala ba.
كان محفوظا.
Da baccinsa da rashin baccinsa da abu ɗaya ne. Kamar yadda na gaya muku, mafi yawanci idan ya rufe ido da idansa tar duka kusan abu ɗaya ne. An fahimta? Bacci baya hana shi inda ya tsaya ya ci gaba, haka kuma rufe idansa baya hanawa ya ga abin da yake so ya gani. Me yasa ake cewa in mun yi bacci saqilun, dawilun saqilun ko dawilun khafifun ko duk ba ana kawo shi ba? Saboda mazala ya ce idanunmu shine kamar mukullin dubura, idan muka rufe ya rufu, to ita kuma sai ta saki, idan muka buɗe shi sai ta tsuke, ta zama tana da control. Sau duk abin da zai motsa kana ji. Da za ka shiga ɗakin yara sun yi bacci, ka ji kana wannan yana bam bam, wannan yana bam bam, sun sani saboda baccin da suke yi.
To amma mu ne ya shafi wannan, amma shi baccinsa baya hana shi komai. An gane ko? Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu yadda za mu yi. An ji yanayin yadda tsaftar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malam ya kawo ta daidai abin da zai iya kawowa. To ya rage namu, ko ka karanta ko ka ci karo da wani hadisi aka ce annabi ya yi kaza wanda ya tsaba wa tsafta, a je musu hadisin su a nan. In ma ka zo ka fahimci wannan hadisin, yi masa rawun, wanda in 'ya'yanka sun zo sun buɗe wannan littafin, to ka yi masa rawun, lallai akwai magana a kai ko? Eh, baka buƙatar wannan, a ci gaba da na gaba. Mu menene kawai a gaya mana annabi mu ji daɗi. Eh, an gane ko? Eh, wani a ce da kai wai ana zo a kawo ma wani abu na girmama annabi, a ce wannan hadisin ba sahihi ba ne, ka ce bai ba sahihanci nake nema ba. In an ce annabi, me magana sahihanci kuma? Mu ba wannan muke nema ba. In an ce da kai yaya, ka ce da Allah ƙyale ni, kaji ni na san me nake ji. Da Allah kana salati 1000 kuwa? Ce a'a, ai ba na salati 1000. To me kuma zaka faɗa a kai? To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.